Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutane guda uku da ya kamata ka yi bankwana da su a wannan shekara ta 2025 in kana son ka ci nasarar rayuwarka. Mutum na farko wanda ya kamata ka yi bankwana da shi a cikin wannan shekara shine mutum mai kashe gwiwa. Mutumin da baya supporting ɗin dukkanin idea da mutum ya kawo. Mutane masu zargin komai, mutane masu cewa komai ba zai yiwu ba. Misali, kai ne ka ba da misali ka ce wannan shekara kana so ka yi aure, ƙila ya sha wuya akan aure, zai ce kai ina ba zai yiwu ba. Ko ka ce kana so ka sayi gida, ba zai yiwu ba. Ko kana so ka kawo wata idea, ina so in fara wannan business kaza, ai wannan ma da ya fara haka ya bari, ai wane da ya fara haka. Ko ina so in ajiye miliyan 2 wannan shekarar, to ya da ka fara ma zuwa March za ka kakare yanayin wannan shekara, yanayin wannan tsari, yanayin wannan gwamnati. Mutane dai wanda komai za su yi su dai kashe ba su ba da ƙwarin gwiwa a ciki. To duk mutumin da ka ga shi ko da yaushe criticizing ɗin abubuwa yake, to wannan mutumin ka rabu da shi in kana son cin nasarar rayuwarka. In akwai lambar shi ma a wayarka, gwara kai deleting ɗinta. Sai mutum na biyu su ne mutanen da basa ɗaukan kasada. Mutanen non risk taker kenan, wanda basa iya ɗaukan kasada, wanda basa son jaraba abu saboda su tunaninsu za su yi asara. Komai in aka ce za a yi, a'a wane zai yi asara, zan yi asara. To non risk takers to basa taɓa cin nasara a rayuwarsu. A wuri ɗaya suke tsayawa saboda idan ba a jaraba komai, babu abin da ba a hatta fita daga gida da za ka yi shi ma taking risk ne. Komai da ka sani a rayuwar nan risk taking ne. Babu abin da ba ɗaukan kasada ake yi ba saboda ba ka san gaibu ba. Ba ka san zai yiwu ba ko ba zai yiwu ba. Ka yi ne kana da yaƙinin Allah zai taimake ka ka samu nasara a kai. Sai mutum na uku su ne mutane 'yan baƙin ciki, 'yan hassada. Duk mutumin da ka ga shi aikinsa shine criticizing ɗin mutane, aikinshi shine zagin mutane, aikin shi shine hassada, aikin shi ne baƙin ciki. Duk in wani ya ci gaba sai ya kawo wata magana ta aibu ya faɗa. Wane ya sayi mota an gan shi ya wuce, kai rabu da shi, ƙila ma kuɗin cuwa-cuwa ne. Wane ya yi kaza, ai sata ɓarayin gwamnati ne. Wane ya to duk mutanen da suke 'yan hassada, 'yan baƙin ciki, su ma in kana so ka ci nasarar rayuwarka ya kamata ka rabu da su. Saboda akwai magana da ta ce duk mutanen da kake cikinsu kai ne na huɗu. In kana cikin mutanen kirki na huɗu, to kai ne na biyar. In kana cikin 'yan hassada na huɗu, to kai ne na biyar. In kana cikin 'yan baƙin ciki na huɗu, to kai ne na biyar. In kana cikin non risk taker wanda basa ɗaukan kasada na huɗu, kai ne na biyar. Sannan in kana cikin mutanen da basa jaraba sababbin abubuwa, kai ne na biyar ɗinsu. Saboda haka dole ka tashi tsaye ka jajirce. Wannan shekara shekara ce ta aiki, shekara ce ta cin nasara da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.